A yanzu yanzu asirin wata waya da aka gudanar tsakanin Firaminista Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Juma'a, zuwa yanzu asirin ya fito fili. Akwai babbar takaddama tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila a sakamakon shirin tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar ga jagororin ƙasar ta Isra'ila. A cikin wata waya da ta gudana a ranar Juma'a wadda Firaministan ƙasar ta Isra'ila ya kira shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya bayyana cewa an samu mummunar hatsaniya tsakanin shugabannin guda biyu biyo bayan amincewa da ƙungiyar Hamas ta yi da daftarin ƙudurin tsagaita wuta, wanda al'amarin bai yi wa mahukuntan ƙasar Isra'ila daɗi ba sakamakon umarnin da shugaban ƙasar Amurka ya bayar na cewa a dakatar da yaƙin kai tsaye, wanda ƙasar Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu akan umarnin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayar na tsagaitawa da yaƙin. Kasancewa ƙasar Isra'ila tana son damar ci gaba da mamayar yankunan Gaza, yayin da a ɓangare guda shi kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake buƙatar a tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya ta hanyar sakin dukkanin fursunonin da suke kowane ɓangare na mayaƙan. Kafar watsa labarai ta Axios ta rawaito labarin yayin da shugaban ƙasar Amurka da shugaban da Prime Minister Netanyahu suke tattaunawa, inda Trump yake cewa ina shirin in ga maka sabon labari akan Hamas ta amince da daftarin kudirin tsagaita wuta. Sai dai a ɓangaren Prime Minister Netanyahu ya bayyana cewa wannan ba labarin farin ciki ba ne ba, sannan kuma wannan bai kasance zaɓi ko kuma buƙata ga ƙasar Isra'ila ba. A cewar rahoton, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana al'amarin a matsayin babban abin farin ciki, yayin da Firaministan ƙasar Isra'ila ya dage cewa wannan ba wani abin farin ciki ba ne ba. Inda wata kafar tsaron Amurka ta rawaito cewa shugaban ƙasar ta Isra'ila ya bayyana cewa baya maraba da wannan ƙuduri na ƙungiyar Hamas, kuma bai kasance abin da ya amince da shi ba a kaikaice. A cewar rahoton, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi matuƙar fusata, inda ya ce wa shugaban ƙasar Isra'ila, ban san me yasa a koyaushe kake da mummunan tunani ba da halin kafiya, wannan nasara ce kuma ya kamata karɓe ta a duk yadda ta zo maka. Wani jami'in ƙasar Amurka a karo na biyu ya tabbatar da cewa yadda wayar a tsakanin shugabannin guda biyu ta dagule, yayin da shugaban ƙasar Amurka a ɓangare ɗaya ya nace tare da jaddada cewa wannan nasara ce kuma an cimma ta, ya kamata Firaminista Netanyahu ya amince da ita, yayin da a ɓangare ɗaya Netanyahu ya dage tare da kafewa cewa wannan ba zaɓinsa ba ne ba, kuma bai ga dalilin da zai sa ya amince da wannan mataki ba. Martanin da ƙungiyar Hamas ta fitar, mahukunta a ƙungiyar Hamas sun tabbatar da cewa za su kawo ƙarshen yaƙin tare da sakin dukkanin fursunoni, amma bisa sharaɗin ƙasar Isra'ila ta dakatar da hare-harenta tare da janye sojojinta daga cikin zirin na Gaza baki ɗaya, lamarin da ƙasar Isra'ila ke gani a matsayin babban ƙalubale gare ta na yiwuwar janye dakarunta baki ɗaya daga yankin na zirin Gaza. Sannan a ɓangare guda, ƙungiyar ta Hamas ta buƙaci tattaunawa domin nazartar wasu daga cikin sashin ƙudurin tsagaita wutar kafin buƙatar amincewa na gaba ɗaya. A gefe guda kuma, Firaminista Netanyahu yana ƙalubalantar wannan ƙuduri, yayin da a ɓangare guda yake neman a fassara al'amarin a matsayin cewa ƙungiyar Hamas bata amince da ƙudurin ba tare da yin watsi da shi gaba ɗaya. Sai dai a ce wani babban jami'in ƙasar Amurka, wannan dama ce ta tattaunawa kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa, domin a farkon tattaunawar ya ji tsoron cewa a sami ƙin amincewa daga ƙungiyar ta Hamas, to sai gashi Hamas ba su ba shi kunya ba, ya bayyana al'amarin a matsayin dama tattaunawa domin samar da matsaya ta ƙarshe. A cewar jami'an Amurka, bayan zazzafa tattaunawar, Netanyahu ya bayyana cewa yana da alaƙa kyakkyawa da fahimtar juna tsakaninsa da shugaban ƙasar Amurka Trump. Sai dai jawaban da aka gudanar a cikin wannan waya sun fassara abubuwa da dama tare da ƙaryata kalaman na Firaministan Isra'ila Netanyahu. Bayan kawo ƙarshen kiran wayar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar sanarwar cewa yana umarta ƙasar Isra'ila ta dakatar da hararin da take kaddamarwa a zirin Gaza, inda aka tabbatar da cewa bayan awanni 3 da samun kiran wayar, Firaminista Netanyahu ya ba da umarnin dakatar da hare-hare da waɗanda sojojin ƙasar Isra'ila ke kaddamarwa a cikin yankunan na Gaza a lokacin. Duk da tsamin dangantakar da aka samu akan ƙudurin tattaunawar, shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa zaman lafiya shine abin da yake fata, kuma ya kamata Firaminista Netanyahu shi ma ya amince da shi, ko da rahotannin da suke cikin ƙudurin daftarin da Hamas ta amince da shi wani sashi na tattaunawa bai mai daɗi ba. Ana sa ran sabuwar tattaunawa tsakanin jagororin ƙasar Amurka Witkoff da kuma Kushner za ta fara tabbata a babban birnin ƙasar ta ma'ana ƙasar Masar wato Egypt, inda ake sa ran za a fara tattaunawa kai tsaye akan wannan shiri a ranar Litinin domin kawo ƙarshen ƙudurin da kuma sakin dukkanin waɗanda ke ɗaure a hannun ƙungiyar Hamas da kuma ɓangaren ƙasar Isra'ila.